Kuma kabirorin nan da dama suke, in bai sa ka kisan kai ba, ba mamaki kai ɗan kasuwa ne ko? Ba kai kisan kai ba, sai ya zayyana ma ya ƙawata ma cin riba. Riba tana daga cikin, ko cikin kabirori, tana daga cikin akbarul kaba'ir. Akalun riba, cin riba, wanda riban ta koma kawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta tashi ba, ya ce ƙarshen zamani sai ya koma kusan kowa na cin riba. Iblis ya samu nasara, wanda bai cin ribar ya ce yana da wahala ya kuɓuta ƙura ta riba ba ta shafe shi ba. Don haka riban za ta yi yawa cikin ƙasa, ga ta nan ana ci dare da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba da mai bayar da riban da mai rubutawa da wanda ke shaidu, duka annabi ya la'ance su. Allah ya nisantar da su daga rahamar shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda a wani hadisi mai ban tsoro, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni annabi Muhammad in yi zina sau 36 ya fi mini sauƙi da in ci riba sau ɗaya. In yi zina sau 36 ya fi sauƙi gare ni bisa ga in ci riba sau ɗaya. Yau ko riban ta zama ƙawa, maciyi riba bai ganin laifi ne yake aikatawa. Ga sunan suna ba da basussuka ko ofisoshi, basussuka na riba. Ga riba nan an caccanza mata suna, wani guri ma ja'iza ake kiranta, wani wuri menene ake kiranta, an caccanza mata suna. Ƙalla ne za ka ga daga cikin mutane waɗanda ba su ce riba. To Alƙur'ani mai girma ya karantar da mu cewa wanda bai bar ce riba ba, yinin kiyama ma zai yaƙi da Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya yi tafsirin wata aya a cikin Suratul Baqara. Ya yi tafsirin wannan ayar, ya ce yinin kiyama za a tara maciya riba guri ɗaya. Dama da an tashi yinin kiyama suna da alama wadda ake gane su da ita. La yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-massi. Zaka ga in sun tashi, tashi faɗi suke, ba su iya tafiya, kamar masu shanyayyin kafafuwa suke, suna tashi suna faɗuwa, ana take su ana wucewa. Yinin kiyama ana cikin tashin hankali, mutane sai sun kora sun yi nan, sai kaga kuma wasu sun rugo da gudu sun yi nan, baka san abin da ake ba gudu ba, kai ba ka shiga a ruga da gudu. To su faɗuwa suke, faɗuwa suke, ana take su. To za a tara su guri ɗaya, wannan ya kalli wannan su ga siffar su iri ɗaya, sai a jefo musu takubba, sai kowannen su ya miƙa hannu ya caɓe takobi. Suna ribi, me za mu yi da takobi ne kiyama kuma? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira su ya ce fa'azinu bi harbin minallahi wa rasulihi. Yau ku shirya, yau za ku yi yaƙi da Allah, kuma yau za ku yi yaƙi da manzon Allah. In za ku iya kashe Allah, to yau za ku yi yaƙi ku kashe Allah. In za ku iya kashe manzon Allah, to yau ku kashe manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ko a duniya duk wanda ka yaƙa kana son shi? Ai ko a duniya aka baka takobi aka ce yaƙi Allah da manzon Allah, ai ka halaka. Balle yinin kiyama ana cikin tashin hankali, ana cikin firgici da tsoro, an jefo maka takobi, an ce Allah za ka yaƙa a wannan yinin, ka shirya yaƙi za ka yi da Allah, kuma yaƙi za ka yi da manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
La haula wala quwwata illa billah.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya nemi ku warning, ya ce wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya shaura daga riba. Can da ba ku san hukuncin ta ba kuka ci shi kenan. To amma yanzu dukkanin wata riba da kuka kulla ciniki a kanta, kuka kulla a kanta, to ku barta, ku watsar da ita, in kuntum mu'minin. Amma ba za ku aikata haka ba sai in kun kasance mu'minai. Shi na wasu malamai suke ganin wanda ke ci riba ma yana bisa ga boda na ya tsallake daga musulunci ya koma zuwa ga kafirci. To yau ba Yahudi ya taimaka ma Iblis an gina ekonomin duniya ga baki ɗaya bisa ga riba. Riba ce ke tafiya. Ɗan kasuwa zai kasuwanci ko ɗan kwangila zai kwangila, zai ciwo bashin banki, wanda bashin za a bashi shine da interest. Wannan interest ɗin riba ne. Za ka ci bashi ne banki, wani ma bai da laluran komai ko? To ko da laluran wani abu, shin akwai laluran da ta kai ga ka ci riba wadda yin zina sau 36 ya fi sauƙi bisa ga cinta, kuma dirhami ɗaya nata? To za ga mutum ya ci ya ciwo bashin banki, ya sai mashin ko ya sai mota ko ya sai wani abu ko ya yi sharholiya ko ya shi zai ma'aure ko menene ko menene, wanda duka wannan ba excuse ba ne a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dirhamu riba ya akuluhu rajul wa huwa ya'lamu. Dirhamin riba wanda mutum zai ci alhali ya san dirhamin nan na riba ne, ashaddu min 36 zaniya, ya fi tsanani bisa ga yin zina sau 36. Hadisi al-Imamu Ahmad ya zo da shi, ba ƙirƙirwa na yi ba. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna a littafin al-Musnad, hadisi na 22,007. Sa'annan Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin Musnad nashi, hadisi na 3381. Sa'annan Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin Al-Ahad wal Masani, hadisi na 2759. Sannan za ka iya samun shi a Sahihu Targhib, hadisi na 1855. Da ka ci dirhamin riba gwamma ka yi zina sau 36. Don haka in ka kama mazinaci, ka kama mai cin riba, wane ne ya fi laifi? Mai cin riba ya fi laifi. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riban tana da ƙofofi 73 na zunubi. Tun daga ƙaramar ƙofa an jera su haka, ga mai bi mata, ga mai bi mata, har a kai ga wata irin babbar ƙofa wadda ƙatuwar ƙofa ce, kamar ƙofar wani birni. To kowace ƙofa tana matsayin laifi, wani zunubi. Idan ka buɗa ta za ka shiga wani birni na zunubi. Kowace ƙofa tun daga ƙaramin birni kenan har babban birnin kun na zunubi. To ce to laifin da ke ga ƙaramar ƙofa, ƙaramar ƙofa daga cikin ƙofofin nan 73 na riba, laifin da ke ga ƙaramar ƙofa yana daidai da laifin mutumin da ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. To ƙaramar ƙofa kenan, laifin da ke cikin ƙaramar ƙofar kamar wanda ya zina da mahaifiyar shi kenan. Wanda ya ci riba, zunubin da ke gare shi daga cikin ƙananan zunuban da zai samu, a aje manya a gefe, ƙaramin zunubin da zai samu shine zunubin wanda ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. La haula wala quwwata illa billah. To na uzuri ne gare ka wanda zai saka je ka yi zina da mahaifiyarka? Idan har baka da uzurin da ke sa ka yi zina da mahaifiyarka, to kada ku ka zaci cewa kana da uzurin da za ka faɗa ma Allah wanda za ka je ka ciwo bashi, bashi wanda yake akwai riba ciki ne. Wani ma aure zai yi, akan auren, to wallahi gwamma ka je maka aure mahaifiyarka, ya fi maka sauƙi a gurin Allah bisa ga ka ci riban nan gobe kiyama Ka tashi Allah ya tambaye ka ya ce ya aka yi ka ci riba, ka ce na ci riba ne don in aure. To wanda ya auri mahaifiyar shi ma ya yi zina da mahaifiyar shi, za a aje kes ɗin shi a ce kai ƙaramin kes ke gari ka, jaye gefe, bari sai an gama da manya-manyan gima-gimai. Sai a jaye su gefe, sai a mimmiƙa ma maciya riba takobi a ce yau fa a yi ta ta ƙare. Yau in ku in Annabi Muhammad, yau in ku in Allah, za ku yaƙi Allah kuma za ku yaƙi Annabi Muhammad. Wa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Don haka ka dibi irin shirin da ke cikin riba, amma ka dibi yanda yau riba ta zamo ƙawa, ka dibi yanda yau muke cin riba ta zama ƙawa. Dukkanin sistem na rayuwa ma yau sannu sannu an maishe shi bisa ga riba, an mai da komai ya kasance bisa ga riba. To wannan yana daga cikin aikin Iblis. Tunda dai ka yi zaune akan sunna, ka riƙe sunna, bai ɗauke ka ya ɗora ka akan wata bidi'a ta aƙida ba, kana nan biye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana ganin mutunci da girman sahaba Annabi da manyan malaman musulunci, kana bisa tafarki na sunna, tafarki mai kyau, to bari in jarabce ka da wani abu. Sai ya nuna maka je ka ci riba, ko kuma je ka yi kisan kai, ko kuma je ka yi kaza. Akwai laifuffukan da dama waɗanda Iblis ke amfani da su, amma na yi nufin ne in ɗebi 'yan ƙalilan kamar laifi 4 zuwa 5 domin in nuna wa mutane su ga irin aibin da Iblis ke muna. Don haka yana daga cikin khutuwatu shaitan, zambiyoyin shaitan, wannan yana daga ciki. Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan a littafin Madarijus Salikin, yana daga ciki. In bai samu sa'a can, bai samu sa'a nan, tarko tarko na nan ya kafa. Kuma in baka yi hankali ba sai ka zunduma ciki. Sannan wannan rayuwar kwana nawa ne? Wanda ya shekara 100 shi ke da kwana 36,000, ɗan shekara 50 shi ke da kwana 18,000 duniya. Don haka kwana nawa ne za ka yi duniya? Akwai rankin dillanci, ranar da za a waye gari ya zan ba za ka ga gobenta ba. Kuma wallahi wannan ranar tana tafi, tun da ta zo wa bayan Allah na gari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wayi gari a irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya wayi gari ga irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba. Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba ya wayi gari a irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba. Wallahi kai ma sai ka haɗu da irin wannan ranar. Rana ce mai ɗaci, sannan mutuwa ce ba daɗi. Ummul Mu'minina Aisha ta ce ku bar bani labarin mutuwa mai sauƙi, ba mutuwa mai sauƙi. Na ga yadda mutuwa ta ɗauki ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga yadda Annabi ya yi su ma yake yana tashi. Babu ko halittar da Allah ke so kamar yadda yake so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yi karatun suratul Isra, wanda duk ya bi karatun mu na suratul Isra wanda muka yi bana zai ga babu shakka babu wani bawa da Allah ya halitta daga cikin mutane ko aljanu ko mala'iku ko cikin kowace irin halitta wanda yake so kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya mutuwan ta zo ma Annabi? Annabi fa mutuwa ta zo mishi yana innahu min sakaratil maut, inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi ‘yan uwa musulmi mutuwa ɗaci ke gare ta. Annabi Muhammad ne fa ke faɗin mutuwa ɗaci ke gare ta, balle kai da ke share fage ka aikata abin da ka ga dama, ka aikata banza, ka aikata yofi. Annabin da ma'asumi ne bai saba ma Allah, annabin da a kan shi Allah na iya kife duniyar ga baki ɗaya, annabin da duk wani bawa da Allah ya halitta shine shugaban shi in dai masoyin Allah ne. Amma kuma gashi abin da yake faɗi.
Su ma yake yana tashi, su ma yake yana tashi saboda kaifin da ke ga mutuwa. To ina ga ɗaya daga cikinmu, ina gare mu? Da haka mai kai can kanmu. Sannan wannan ranar ba nesa take ba, inna ha qariba, wannan rana tana nan kusa. Don haka ya uwa.